Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yanda ake haɗa half gown. Mun yi bidiyo yadda ake yanka ta, so ya kamata kuma a ce mun yi bidiyo yadda ake haɗa ta, musamman yadda ake sa mata landing da yadda ake yin landing ɗinta. Saboda ta na ga an samu matsala ta wajen wannan gefe. Idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel mai albarka, so muna roƙo a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana liking da sharing idan ana jin daɗin wa'annan videos da muke yi. Sannan muna da group a Telegram da kuma WhatsApp inda muke ansa tambayoyin ɗimbin al'umma da suke bibiyar mu. Idan an kalli bidiyo, so da akwai buƙatar ƙila a yi wata tambaya ko kuma ƙila a duba wani style a yi muku bayani yadda za ku yi shi, ko kuma ana so a yanka wani abu ba a san ya za a yi ba, to duk ana turo mana a nan muna amsa tambaya. Muna kuma tura bidiyo da ake sawa a nan a cikin YouTube, muna tura shi a can direct cikin Telegram. Misali masu buƙatar downloading, to ba sai sun yi wahalar yin download a YouTube ba, saboda da download a YouTube yakan ci data kusan 500, 600. To amma duka a nan MB in ya yi wuta bai wuce MB 20 ko 30 ko 40. To amma duk kuma wannan group ɗin ba free ba ne, wannan group na WhatsApp ba free ba ne, sai an biya kuɗin shiga, amma kuma akwai wanda ba na kuɗi ba. To amma dai shi inda muke ansa tambayoyi koyaushe dare da rana, gaskiya sai an biya kuɗin shiga. So wanda ya ji so shi buƙata kuma sai shi biyo mu a wayar ga lamba zan faɗa yanzu: 07063797571, ma'ana 07063797571. To kamar da muku bayani yadda zan haɗa wannan riga half gown, so har da riga six pieces, normal riga blouse six pieces, shi ma yadda zan haɗa wannan riga ita ma haka ake haɗa ta. Dama already ko yanka ta ɗin ma haka ake yi, duk haka nake yi. To yanzu wannan half gown ce, ga ta mun yanka, mun sa mata padding breast part ɗinta. Yanzu zan yanka wuya. Zan yanka wuya. Sometimes ma ana yawan tambaya me yasa ba a yanka wuya, sai an to dama sai mun zo haɗa muke yanka wuya gaskiya. Sometimes ya danganta da abin da za a yi. To wannan wuya zan nemi wuya daga cikin wuyayoyin da aka gare ni in yanka, in ɗau guda in aza in yanka. Zan yi amfani da wannan wuya, wannan gashi wuya ne da dama ina da shi, kawai zan yi amfani da shi ne in yanka. So wanda yake so ya san ya ake amfani da irin waɗannan wuyayoyin, to sai shi duba cikin page namu da akwai bidiyo yadda ake yanka wuya, wuyan mata kala-kala. To a can zai samu cikakken bayani akan yadda ake yanka irin wannan wuya. To farko za a yi ma nan tsakiya ƙeta, alama kenan ta tsakiyar wuyan. Sai a ɗauko wannan wuya a aza kamar haka. Shi ma wuyan shi na da ƙeta. Shi ma wuyan shi na da ƙeta. Sai a aza a nan ƙeta ta wannan center ɗin na tsakiyar wuya. Sai a aza shi kamar haka. Kawai sai a sa biro a zana. Kun ga zanen ya fito. To da yake wagga nan kun ga akwai wuya ya mata ƙarami ko to babba ce. To zan ɗan ƙara wuyan kaɗan wajen yankawa. Wajen kamar half quarter zan ɗan ƙara wajen yanka shi.
Shi ba breast part ɗin bai hau shi ba, to za mu ɗan sami shi ko da paper gum ne shi ma ya ɗan hau, saboda idan an zo haɗawa, idan an haɗa, kada wajen shi ɗan dinga yawo. Sai a ɗan shafa, a ɗan sami shi ko da paper book ne, paper gum. Idan ma kuma tun farko an sa shi gabaki ɗaya, ba komai, yayi. To yanzu za mu je kai tsaye, ko da ke ban yi bayanin landing ba. Yadda aka yanka wannan riga, bayan an gama yanka ta, to kai tsaye za a zo a yanka landing daidai girmanta, daidai girman kamar kawai za a sama landing ne a yi copying. Wannan shine na gefe gefen side breast cup na gefe gefe, kuma ga landing ɗin su nan na riga na yanka. To yadda aka yanka rigar, yadda aka bi aka yanka ta, so haka kuma za a bi a yanka landing ɗin, a lanƙwasa shi, sai a aza wannan atamfar saman landing ɗin, sai a yayyanka. Tunda mun riga mun yanka landing ɗin. To nan ƙasa da akwai buƙata, ina aiki ko kina da yawan walwale, kuma ki ga nan ma kina kira matsala ga. Nan ƙasa dole za a ɗan turn up ɗin shi, za a ɗan turn up ɗin shi. To dole za a cire kamar inci 1 bayan an yanka landing daidai girman atamfar gabaki ɗaya, kamar haka an yanka complete. To za a zo nan sama, nan ƙasa a cire kamar inci 1 ko inci 1 da kwata haka. Gashi kamar ni na cire inci 1 ma har da rabi na ɗebe. To wannan idan aka ɗebe, idan aka haɗa, zai hau kamar haka. Kun ga ya ɗan yi turn off kenan, ya ɗan yi turn off sama, ba zai hana nan da ɗin shi dinga saukowa, tunda wannan half gown ce, ba peplum ba ce da za a iya cewa za a samu hemming gum. Shi wannan ana iya samun hemming gum, amma dai kamar haka dai zai fi shawa. So yadda aka yi ba wannan, haka za a yi ma kowane, da na tsakiyar da na baya da na ko'ina, haka za a yi musu yadda aka rage wannan nan da ɗin. Yanzu kai tsaye za mu je zuwa ga haɗa ita wannan riga. So ita wannan daga sama za a fara haɗa breast cup ɗin, ba daga ƙasa ba. Da gown, da half gown, da riga six pieces blouse, duk daga sama ake fara haɗa su, ya fi sauƙi. Ma'ana kamar haka, daga sama kenan. So ɗinkin dai breast cup kuma da fara da shi ba a jan kowane za a kuma yadda an ka faro ɗiba daga nan ƙasa nan sama, yadda aka ɗiba faɗin ɗinkin, su haka za a ji har ƙarshe. Kada a zo wajen breast cup a ce nan shi mace nan shi buɗe. Idan haka nan zai iya haifar da matsalar cewa breast cup guda ya guda girma, ko guda shi ƙasa, guda shi gefe, guda shi sama. Yadda aka ɗibo tun farko haka za a bi. Ko ya ta kasance, ko a ana ne ko daga ƙarfi a kan dole sai ya biyar da dole dole. So bayan an ɗinka, sai a zo nan a ɗaya yanka ɗaya ko biyu haka. Kama amma ba fa ɗinkin za a yanke ba, kawai za a ɗaya yankan ne, ba ɗinkin za a yanke ba. So kun ga yanzu mun haɗa gefe ɗaya, sai yanzu saura gefe ɗaya. Wannan bidiyon ba zai tsawo ba, kawai za mu haɗa gaba ne. Idan mun haɗa gaba, insha Allah na baya ma duk za mu bayani, amma ba tare da mun ɗauka ba, kada bidiyon shi ko da yawa. Shi ma wannan Ta sama za a fara haɗo shi ba ta ƙasa, babu ta inda ake fara haɗuwa daga sama. Kuma a kula kada yadda an ka ɗiba a nan, nan, nan shi haka yawa ko shi haka nan. So a kula yadda ake farko haka za a yi ko'ina. To shi ma za a yi masa yadda aka yi ma wancan gefe. To yanzu ga shi mun riga mun gama haɗawa. So bayan an gama haɗawa kuma kada a yi saurin takewa, sai an duba. Sai an duba shi ya yi daidai, babu inda ya yi daidai ba matsala, kawai a haɗe haka nan. Idan an ga ya yi daidai sai a haɗe. Idan kuma an ga akwai ɗan matsala ƙila ko an ga ya ɗan rikice ko ya ɗan yi haka ko ɗaya sama ko ɗaya ƙasa, to sai a warware a koma haɗawa. So yanzu wannan namu dai gashi nan dai ya yi daidai, babu inda yake buƙatar wani gyara. So yanzu kawai za a take. Takewan shine a take nan, a take nan saman ɗinkin breast ɗin. Idan an ga dama a take sau biyu, a buɗe shi sau biyu a take. Idan kuma an ga dama gaba ɗaya mai da ɗinkin gefe ɗaya, a take shi gefe ɗaya. Zan take gefe ɗaya. Amma kuma takewa gefe biyu, gefe biyu, gefe biyu ya fi. Amma ni zan iya yanzu. Shi ma nan sai a zo shi ma a yi masa haka yadda aka yi ma a can kenan. Kuma sai a kula duk yadda aka yi ma wannan na baya ma haka za a yi masa. Saboda ba za mu bidiyo ba zai kai a yi har na baya ba, saboda kada shi nauyi ƙwarai ya hawa WhatsApp da kuma Telegram ɗin. To yanzu ga shi an riga an take wannan ɗinkin da muka ce a take. Yanzu sai landing, inda nan ne magana take. Ga shi mun haɗa, yanzu sai landing. Wanda landing shi ma da mun riga mun yanka shi. Ga shi nan, shi ma kawai haɗawa za a yi. Wasu na sa mishi paper work, to ni ban yi haka nan ba. Ni kawai na sa ne a can duka can gaba, breast ɗin gaba da saman landing shi wannan paper work. So yadda aka haɗa na gaba, haka shi ma za a haɗa landing ɗin. Amma kun ga shi ban yanka wuya ba ko? Saɓanin wancan. Wanda sai da yanka wuya farko, sannan zo na haɗa. Shi kuma wannan ban yanka wuya ba. To sai a bi sannu a ga yadda zan yi. Shi ma za a zo a haɗe shi. A zo a haɗe kamar yadda aka haɗe wancan. Shi ma kada a ja, kada duk dai bayanin da na yi a wancan, shi ne za a yi a nan. Duk abin da aka yi a wancan, shi ma a nan za a yi shi.
Shi an haɗe landing ɗin shi ma. To yanzu za a ji shi kamar haka kenan. Sai a ɗauko, sai an fara, ba wai wuya da aka fara bisuwa ba, dole da ƙasa sai an fara haɗe ƙasa. An haɗa ƙasa, an yi turn off ɗin shi, sannan a juyo ta sama a haɗe saman wuya. So yanzu kai tsaye za mu fara haɗe ƙasan rigar kamar haka kenan. Za mu haɗa ƙasan da gashi kamar haka kenan. Sai a zo a haɗe. To bayan an haɗe shi ma, da akwai buƙatar shi ma sai a take gefen landing ɗin. Ma'ana kamar haka, a buɗe shi kamar haka, kamin a haɗe wuyan. A zo a take nan, wannan wajen landing a take shi. A take gefen landing, ba gefen atamfa ba. To yanzu gashi bayan an riga an take, to daga nan sai a juya kamar haka kenan. To sai a zo a haɗe wajen wuya. Bayan an juya sai kawai a zo a yi shi kamar haka. A zo a haɗe wajen wuya. Kun ga saɓanin kowane yake, kun gani yanzu, kun ga shi nan yanzu ya yi turn off, ya ja ɗan ɗin, ya ja atamfar zuwa jiki kaɗan. So kun gani. To yanzu za mu haɗe wuyan. Wuyan kada shi wahalashe ku, sai a zo a ɗan fara take nan. A yi mana alama a take shi saboda kada shi wajen haɗawa a samu matsala. Kamar nan sai a ɗan yi alama a riƙe shi. Ko ya aka juya ne, kada ya wuce waje ne. Daga nan sai a dawo nan. Sai a fito da wuyan. Shi kenan, sai kawai a wanke. Kuma daga nan ne za a ɗebe wuyan shi landing bayan an take. To daga nan sai a zo a sa hemming gum bayan an yi wanga ɗinkin. Wannan yanka yankan a yi shi dole sai an yi shi. Idan ma kuma an yi shi, an yanke ɗinkin kuma sai a kuma ɗinkawa. Kada ya warware. Da ɗinkin ya yanke sai a kuma mai da shi. To wannan shine hemming gum. Hemming gum za a ɗibe shi a sa a wuyan.
In tun farko aka sa ko ya aka yi dai duk guda ne. Amma a bari sai an ɗinka wuyan a dawo sai a bi da ɗinkin shi saman ɗinkin wuyan zai fi sauƙi. Amma in aka ce a aza shi a ɗinka su tun farko tare, to zai iya wuyan ba zai yi zai iya kwana kwana. Amma idan wanda ya iya ne zai yi, ba zai yi kwana kwana ba. Amma ku masu koyo ku yi haka nan. Amfanin ɗinkin tela saboda wajen guga kada a sha wahala. To sai a zo kuma a yi turn off, a ɓoye ɗinkin, ma'ana kamar nan kenan, a zo a ɗinke shi ma a ɓoye ɗinkin. To nan ma sai a yi wannan yanka yankan da an kai na ko'ina, saboda yanka yankan zai ba da shape, zai ba shape damar fitowa da kyau da kyau. To bayan an yi wannan kawai sai a zo a birkice rigar kamar haka. Da yake ita wannan riga mai ita ɗin jiki, saboda wajen 20 24 ne, wai 20 ne bust ɗinta. Wannan sai a zo a sa almakashi a dinga buga kaɗan kaɗan har ya fita gaba ki ɗaya. Wannan kun ga yadda abin ya kasance. So daga nan sai a zo a take nan wajen wuya, nan wajen hammata ɗin, a game shi da nan ne. To yanzu gashi gaba ɗaya mun gama haɗa ita wannan gaban riga. Yanzu saura kawai a sa iron a goge, sai kuma a haɗa na baya. Yanzu wannan shine gaban riga, an riga an haɗa shi. Yanzu kawai za a sa iron a goge a fitar da komai kuma ya fito neat yadda ake so. Shi kuma nan baya kun ga yadda ya kasance. Nan baya da irin ce muku a yi turn off, a ɗan rage kamar inci 1 wanda za a yi cutting a sama. To yanzu wannan ya ƙare shi kenan, sai na baya. Na baya ba za mu kai bidiyon mu har can ba saboda kashe shi ne ƙwarai. Wannan gashi shine na baya. Na bayan shi ma za a haɗe shi ne kamar yadda aka haɗe na gaba. Kuma shi ma za a buɗe shi, amma shi za a yanke.
Za a yanke ko kuma ka a yanke, a bashi haka. Sai a ɗauko na gefe gefen shi, shi ma ga sunan na gefe gefen su ma sai a haɗa. Idan aka haɗa, sai nan sai a lankwasa. Bayan an haɗa su, sai a lankwasa, sai a ɗauko na gaban, a ɗauko na gaba kamar ga shi, sai a lankwasa shi ma, a aza, a yanka wuya na baya kamar haka kenan. Misali yanzu a ce yanzu mun haɗa na bayan, to faɗin zai kai daidai nan, sai a aza haka daidai ina da ya rage, sai a zo a haɗa wuya haine kamar bayan, haine kamar zurfin inci 2 ko inci 3 bayan kenan. To bayan an yanka, to sai a yanke nan gidan zip ɗin gaba ɗaya ƙasa. Idan aka yanke, sai a ɗauko landing shi ma a haɗa shi kamar yadda aka haɗa wannan, sai a yanke gidan zip. Amma shi landing kada a yanke masa wuya, sai an zo haɗawa kamar yadda muka haɗa na gaba. Shi kenan, shi ma sai a zo a yi turn off ɗin shi duk yadda dai an ka bi an ka yi wannan wajen turn off da wajen mai da gidan ɗinki baya da gidan zip ɗin baya, komai yadda dai aka yi na gaban nan, haka shi ma za a yi wannan. Da an yi an ƙare kawai, shi kenan, sai a zo a haɗe rigan, a yanka hannu, a da sa. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Duk wanda dai yake ya san ɗinki yake yi, insha Allah zai ya fahimci.